Yau mangara mu bari mu leƙa littafin Almizan.
To.
Bari mu leƙa Almizan na Ibn Hajar, juz'i na 2, shafi na 239. Abin da yake cewa wani mugun ƙazamin hadisi. Daga kake jin hadisi mai ƙazamta, ban zamanin ka ji hadisi irin wannan ba. Muwa da daban da makaranta shi mun daɗe. Cewa inna Allah lamma arada an ya khaluqa nafsahu, wai lokacin da Allah ya niyya halitta kanshi, khalaqal khayla, sai ya halicci doki. Fa ajraha, sai ya sanya dokin ne ya gudu, hatta ariqat, har ya gumi shi wannan dokin. Summa khalaqa nafsahu min zalika al'araq, sai ya halicci kanshi da gumin wannan dokin. To bala'in da ke cikin wannan hadisi horko, shi wannan hadisin tukun ya tada qul huwallahu ahad. Dan tun da kace Allah da ya tashi halittar kanshi, to dole Allah nan sai ya zama biyu. Akwai wanda ya wannan dokin, wanda aka sa dokin nan ya gudu, sannan kuma sai shi wancan wanda aka halitta da gumin doki. Shi kuma Allah ya ce maka qul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. Kuma ya ce ma laisa kamithlihi shay'un, shi Allah ba a haɗa shi da komai.
Gaskiya ne.
Ka je ka diba Lisanul Mizan, ya kawo shi a babin inkari, wato cewa inna Allah lamma arada an yakhluqa nafsahu, Allah wai da ya niyya halitta kansa, wai sai ya halicci doki, shine khalaqal kaila fa ajraha, wai sai ya sa wannan dokin ya gudu bayan ya halicce shi. Wai summa khalaqa nafsahu, sai ya halicci kanshi min zalikal araq, daga wannan gumi na doki. Allah fa. Ai wanda ya bugo waya kwanaki yake cewa wai kazamin hadisi har yanzu ba su kare ba. Wallahi tallahi kazamin hadisi bai karewa.
Gaskiya ne.
Saboda masu hadisan ma ka tambaye su ina adadin hadisai, ba su sani ba. Saboda ai abu ne mutanen gabar da yamma, kudu da arewa, kowa banko nashi yake, kuma wanda ya banko wancan bai san wancan sun banko wasu ba.
Ƙwarai ko.
Halbata mati ne. Littafin Allah shi ke da tushe kwara ɗaya talin tal. Yanzu kai wannan sai an ce maka wanda ya wannan hadisin ba musulmi bane, kai na ce ma ba musulmi bane. Duk musulmin duniya dama ya san Allah ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Tun da ma a duniya ka tashi a rayuwa kama ka san cewa kawai kulhu Allah, kayan kai karatu kan ka je makaranta kawai ka san Allah ɗaya ne. To amma nan gashi shi kuma ya zo yana cewa wai Allah sadda zai halicci kanshi sai ya halicci doki, sai ya sa dokin ya gudu, sai ya halicci gumin, sai ya halicci kanshi da gumin doki. Yanzu wannan ya kamata a gan shi rubuce cikin wani littafi mai alaka da musulunci a duniya?
Ko alama.
Allah ma kahin mu shiga tambayoyi.